بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 28 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1421, wanda ya daidai da 27 ga watan August shekara ta 2000. Muna karatun littafin As-Sarimul Battar fi tafaddi li saharatil ashrar na Sheikhul Allama Wahidu Abdussalam Bali, Allah ya saka mishi da alheri. Ba mu gushe ba muna ƙarƙashin fasli na uku, wanda wannan fasli na huɗu, wanda wannan fasli yana magana dangane da yadda bokaye suke yi wajen kiran aljani yayin da suke son za su yi aiki da shi. Bayan da malam ya gama mana shimfiɗa game da cewa su bokaye ba sa iya kiran aljani yayin da suke son aiki da shi sai sun aikata wani abu na fasikanci ko al'amarin ma da ya kai shirka ko kuma kafircewa Allah baki ɗaya. Sai ya ce a taƙaice akwai hanyoyi guda takwas waɗanda ya sani da bokaye suke bi, waɗanda suke amfani da su wajen halarto da aljani. Hanyar farko, kamar yadda muka ji malam ya ce, hanyar da za su bi wajen godo, suna roƙon aljanin saboda darajar manya-manyan shi ya daure ya zo ya ainihin yi musu aiki ya biya musu buƙata. Hanya ta biyu ita ce hanyar yin yanka da shi wannan aljani, a yanka wata dabba wadda za a ayyana ta musamman baka ba tare da an ambaci sunan Allah ba. Sa'an nan kuma ya ce hanya ta uku ita ce hanyar da aljani ainihin wato boka zai ɗaura alƙur'ani izu 60 ainihin a ƙafa shi, ya shiga ban ɗaki yana ainihin takawa, yana kalmomi na kafirci, yana zagin addinin Allah, yana zagin manya-manyan annabawan Allah, ya ainihin shiga ya fito, sai ya koma wani ɗaki, sai ya zauna ya ci gaba da karanta wasu surkulle, sai aljanin su halarto, sai ya gaya musu maganar da yake son gaya musu. Dangane da wannan hanya musamman wadda zaka ji an ce ainihin boka ya taka alqur'ani ko ya tsuguna akan alqur'ani, ya maida alqur'ani kamar bulo guda biyu, ya zauna ainihin nan ya taka qur'ani izo 60, nan ya taka qur'ani izo 60, sai ya tsuguna a tsakaninsu sai ya kashi. Duk ainihin sukan yi haka. Zaka ji ana cewa waɗannan abubuwa bokaye su ne, shin wai wani abu baya samun su? Hakikanin al'amari wani abu yakan same su wani lokacin, saboda Allah Maɗaukakin sarki wani lokacin ba wai haƙurin shi ne ke ƙarewa ba, amma yakan nuna wa mutum iyakar shi. Amma su da dama Allah yakan yi musu istidraji, yakan saurare su akan wannan kafirci nasu, yadda ran da ya kama su kuma ba za su kubuce ba, kamar yadda hadisin Bukhari ya faɗi. Amma galibin lokaci ainihin wato sukan yi su haye lafiya, sai dai wajen mutuwa su rena kansu, ranar alkiyama kuma a nan ne bala'i zai kunnu a kansu. Sannan akwai tariqatun najasa. Tariqatun najasa ita ce rubuta alqur'ani da najasa dan a yardar da ainihin wani shedani, sai ainihin ya turo ko kuma shi shedanin ya halarto dan ya aiki ga ainihin wannan boka. Akwai kuma tariqatut tankis, rubuta alqur'ani da ribas, rubuta alqur'ani a birkice. To ainihin wannan na daga cikin hanyoyin da bokaye suke bi wajen ainihin su yardar da shedanin aljani dan ya halarto. Akwai tariqatut tanjim, ita ce hanyar kiran wani tauraro tare da bautawa shi tauraron. To irin wannan hanyar ana tabajjuj da ita a wannan zamanin. Sai ka ji wane ya ce babban mutum ne, minista ne ko darakta ne ko wane ne, sai ce ya je an duba mishi tauraruwar shi, an ce tauraruwar shi tana da haske, ko kuma tauraruwar shi ba ta da haske, ko kuma an ce kaza, an ce wane yana harin tauraruwar shi, an ce kaza, ƙarerai irin waɗannan. Sai ka ji an ce wanda aka haifa ranar kaza ga watan kaza, to tauraruwar wannan ranar tana ainihin da haɗari, haɗari zai rinka samun shi, kaza zai rinka samun shi, wanda ainihin aka yi mishi kaza ranar kaza. Duk al'amura na ƙarerai waɗanda bokaye suke ƙirƙira suna danganta tare da ƙarerayin da shaiɗanunsu suke musu wahayi. Allah ya kiyaye. Akwai tariqatul kasfi, ita ce muka ji za a samu yaro ne ɗan ƙarami wanda bai balaga ba, ya zan ba shi cikin tsarki, a rubuta ainihin zane murabba'i a kan tafin shi na hagu, sai ainihin kuma a zo a kawo wani abu kamar tawada da ainihin wato fulawa, sai a sa a wannan hannu nashi, a rufe idanuwan shi da wata takarda wadda aka yi wasu lambobi ko aka yi wasu haruffa, a kawo hula a kifa mishi dan ta riƙe takardar, sa'annan bokan ya rinka ainihin maganganu. Na daga cikin ainihin abin da Wahidu Abdussalam Bali a nan ya takaita kaɗan, wanda yake ba shi da ta'asiri, ba shi da wata illa dan an bayyana, shine a ƙashin gaskiya kamar yadda ya ce sukan ainihin yi amfani da wannan dangane da bokan da aka zo aka ce mishi wani abu ya ɓata.
Irin wannan su da dama sai yaron yakan ce wa bokan ai ya ga wani ainihin yana tuka motar, gashi nan ya kama hanyar gari kaza. To wani lokacin yakan zan gaskiya ne, aljanun sai su buɗe idon yaron su nuna mishi inda motar take, ga inda aka sace ta aka yi da ita. Wani lokacin kuma ƙarya aljanun suke dan su haddasa fitina ne, sai ainihin kawai a nuna wani wanda aka sani ake son ainihin a haddasa fitina tsakanin shi da jama'a, sai a ce ai an gan shi gashi can ya saci motar, da yiwa ya kama hanya dama ya yi tafiya ya bar garin. Shikenan sai a ce to daidai ranar da ya bar garin kuwa daidai ranar ne motar ta bata. Dan haka masu yin ruƙuya sai su a hankali, duk maganar da aljani ya faɗa kakaf ba a yadda da ita, matuƙar wannan aljani ya iya ya shiga jikin mara lafiya. Me yasa? Saboda fasiki ne. Allah ko yana cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah bai ce in fasiki ya zo da labari ku yadda ba, sai ce ku yi bincike. Me yasa? An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, dan kar ku afkawa wasu mutane da rashin sani. Haka siddan kawai sai a je ana ruƙuya, sai ka ji aljani ya ce ai wance ce ta yi asirin, ai wane ne ya yi asirin. To shi kuma mai yin ruƙuyar shi ma ɗan acaɓa ne a ruƙuyar, shi kenan sai ce to kun ji wance ce ta yi asirin, dan haka sai ka ji an tafi kotu. Abin kunya yasa mas'alar ilimi ta zama abin tausayi a ƙasar nan. Sai a ce an je an yi ruƙuya, amma rikici ya ƙare a police station, rikici ya ƙare a kotu, za a koma kotu rana kaza, aljani zai yi jawabi kaza. Kun ga duk rashin sanin mutuncin ilimi ne a ƙasar nan. Yanzu dai al'amari ya gama fitowa ma ƙarar dai a yau fa. Bill Clinton ya zo ƙasar nan jiya, ko yana kan ziyara zuwa jiya zuwa yau ko eh to ya je wani ƙauye a Abuja, ƙauyen kaza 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 kaza, ko ya je har an bashi sarauta, babbar sarauta kuma daga cikin sarautar Najeriya shine ɗan masani. Wane mutum? Bill Clinton ɗan masani. In ka ji sarautar ɗan masani a Najeriya ta Arewa, ma'ana ɗan babban malamin garin, ɗan masani. In ka ji kamar an cewa na ɗan masanin gari kaza, wato uban shi ne babban malamin garin kaza, wanda gwamnati da sarauta da jama'a gari kowa ya yarda uban shi malami ne. To Bill Clinton uban shi babban malami ne. Mu mun gani live a CNN, live muka gani a CNN. Ana cikin yin aka nuna mana daɗi muɗimi muka gani, aka kawo babban riga aka sa mishi, aka kawo hula aka sa mishi, har ma da ɗan anguwar nan taku ɗan muciya shi yake tafinta, ɗan anguwar ku ɗan masani. To kun ga rashin daraja ilimi. In ba haka ba Bill Clinton ko America ba Yahude ne fa, ba ma Kirista ba ne shi, ba Yahude ne shi Bill Clinton, ba Yahude ne, kasaitaccen ba Yahude. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Rashin mutunta ilimi ne da yake kawo haka. Amma mutane su sani aljani ba zai faɗi magana a ce shikenan gaskiya ne kaza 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 kaza. A'a, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Sai an bincika, an ba haka ba a yi watsi da wannan magana tashi. In ko aljani har zai faɗi magana a ce to shikenan ba gashi aljanin ya faɗa ba, ba gashi kaza kaza. Abin da ake so kai mai yin ruƙuya ma fa ka sani, wannan maganan ma da kake da aljani ba haka aka so ba, ya zama dole ne kawai. Kamar ɗan fashi da makami ne ya zo ya tare ka, in so samu ne ina ruwanka da ɗan fashi kuma a tsaya ana hira, ya tafi ya baka wuri ya fita gidanka mana. A'a, to ka zo ne da matsalar rashin lafiya wurin malami, kai kar ka zo da nufin ka zo a yi magana aljanin ka ji jawabin da aljanin zai ci. Kai malami kar ka yi da nufin bari ka yi dan ka ji mai aljanin zai ce, a'a, za ka yi wa mutum karatu ne Allah cikin rahama shi Allah ya bashi sauƙi. Shi yasa kana karatun nan mutum ya ce ya samu sauƙi, ya tashi ya baka wuri, ya samu sauƙi, buƙata ta biya. To in aljanin ya halarto ne shine za a zo a koya maka yadda ake, dan ba a koya maka ba shi yake kawo wannan shirman yake faruwa. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To shine yau sai malam ya ce at-tariqatu samina, hanya ta takwas, tariqatul asar, hanyar amfani da wani abu da ke ɗauke da zufa ko gumi na shi wanda za a yi wa magani ta hanyar bokanci ko wanda za a yi wa asiri ta hanyar bokanci. Ɗayan abu biyu, dan ana zuwa wurin bokaye don su ainihin yi magani akan cuta kaza, ko a je wurin bokaye don su cutar akan wani da ainihin ba a ƙaunar shi. To sai a sa a kawo hulan mara lafiyar, ko a kawo rigar shi, ko a kawo hular wanda za a cutar, ko rigar shi, ko takalmin shi, ko wani abu nashi wanda ke ɗauke da zufar jikin shi. Shine tariqatul asar. Asar ma'ana abin da yake na daga jikin tufafin mara lafiya ko kuma shi wanda za a yi wa asirin. Ash-Shaykhul Allama Wahidu Abdussalam Bali ya ce Wa fi hadhihi at-tariqati yatlubu as-sahira min al-marid ba'd atharihi min mindilin aw imamatin aw qamisin aw ayyi shay'in yahmilu ra'ihata araqil marid. Yace a irin wannan hanya da ake kira at-tariqatul asariyya, at-tariqatul asar, ya ce shi boka yakan nemi shi mara lafiya da ya kawo wani abu na daga ainihin abin da yake sawa, min mindilin ko ainihin hankici, handkerchief, hankici da yake dan share zufa jiki, yake dan share dattin jikin shi, sai a ce ya kawo, au imamatin, ko ya kawo rawanin shi, au qamisin, ko ya kawo taguwar shi, au ayyi shay'in yahmilu ra'ihata araqil maridi, ko kuma ma dai shi mara lafiyar nan ya kawo ko menene da ke ɗauke da ainihin wato wari na ainihin wato abin nan zufar jikin shi mara lafiya. Wani mutumin zai je Kwankwaso ne mai ciwo, ko baya ne mai ciwo, ko kullum yana fama da ciwon kai tutur, ko kuma kafa na ciwo, ko kuma yana yawan mafarkai, ko tana yawan zubar da ciki. Tsautsayi sai ya kai irin wannan mutumin wurin boka, sai ka ji in boka zai bi irin wannan hanyar ne, wannan zai bi hanyar diagnosis ne, hanyar binciken gano mecece. Sai ce to a zo da hular mara lafiyar, ko a zo da takalmin shi, ko tawul, ko taguwa, ko rawani, ko ɗan kwali, ko hijabinta, amma da sharaɗin ya zama shi wannan abin da za a kawo yana ɗauke da zufar jikin mutumin. Me ake nufi da zufa? Ba wai sai ya jiƙe da zufa ba, a'a, in dai har mutumin ya sa ba riga an wanke ba, wato ya gogi jikin mutumin, akwai warin jikin mutumin kenan. Summa ya aqidu hadhal mindil, sai shi boka ya ainihin kulle wannan ainihin wato hankici da aka kawo, min tarafihi, daga gefen shi, ma'ana kamar a kawo sai ya tsagi gefe haka sili mai tsawo, sai in aka kawo kamar zanin mara lafiya ko raunin shi, sai shi bokan sai ya tsagi wani tsagi haka, wani tsimma mai tsawo haka, to sai kulli daga gefen farko na wannan ainihin tsimman. In yi wannan kulli, summa yaqisu miqdara arba'a asabi, sai ainihin shi boka ya gwada daga inda ya kulla ɗin nan, sai ya gwada tsawon yatsa guda huɗu, tsawon yatsa huɗu na ainihin tsawon wannan tsimman. Summa ko yumsikul mindila imsakan muhkama, sai shi wannan bokan sai ya riƙe wannan ainihin wato hankici riƙewa da hikima. Summa yaqra'u surata takasur, sai ka je yana karanta inna a'tainakal kautsar, dan ya ruɗe kawai shi ma malamin Qur'ani. Sai an ji karatu Qur'ani yake, ai kaza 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 kaza, yaudara ce wannan. Suratul takasur ko alhakumut takasur, sai karanta ainihin suratul takasur, afwan nace suratu inna a'tayna, sai karanta suratul takasur aw ayyi suratin qasida, ko kuma ya karanta kowace sura takaitacciya karama gajeruwa kamar suratu inna a'tainaka ko suratu idza ja'a ko tabbata da ko makamantan haka. Yarfa'u biha sautahu, sai ya daga muryar shi wajen ainihin karanta wannan sura. Thumma yaqulu talsaman, sannan sai kuma ya zo yana faɗin wani surkulle shirkiyan na shirka, yusirru bihi, amma sai rinka yi a sirrance. Yana gama karanta alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun, yana gama karantawa sai kuma kaga ya koma yana mimi da bakin shi, yana mimi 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 da bakin shi, sai ka ɗauka wata addu'a kuma yake ci gaba ta alheri. To a wannan lokacin bokancin kenan, can yayi ne dan ya ruɗe ka kace shi ma malamin Qur'ani. Summa yunadil jinna, yana gama karanta wannan surkulle nashi sai ya kira aljanun, wa yaqulu, sai ya ce in kana ma bihi min al-marad sababuhu al-jinnu faqassiruhu. Wannan mara lafiya da aka gwada wannan tsimma tsawon yatsa huɗu, in ya gwada daga gefen, ku kiyaye yadda ga kamar kyallan nan haka, ya riga ya kulle, ya yi kulli ne da farko don ya zama mai shaida, daga nan ne wai zai fara lissafi kenan. To sai gwada yatsa ɗaya, yatsa biyu, yatsa uku, yatsa huɗu, sai ya riƙe daidai inda na hudun yake kenan. To sai ya zama daga wancan kulli da ke ƙasa yana lilo zuwa nan tsawon yatsa huɗu ne, sai ya riƙe haka cikin dabara. Shine sai zo ya karanta suratul takasur ko wata sura, sai kuma ya zo ya ainihin yi wannan surkulle. Sai ya ce wa aljanu, in wannan mara lafiya cutan nan tashi sababin ta aljanu ne suka sa, to ku rage tsawon wannan ainihin gwaji da nai daga yatsa huɗu ya ƙara ya yi ƙasa ya ragu. Wa in kana ma bihi min al'aini fatawwiluhu, in kuma kambin baka ne ko kambin ido aka yi mishi, to ku ƙara wa abin tsawo. Wa in kana min at-tibbi Fada'uhu kama huwa. In kuma matsala ce ta likita, to sai ku bar mana wannan ainihin tsawon abu gwargwadon yadda yake. Summa yaqisu marratan ukhra, to tunda yayi haka sai ya zo sai ya sake gwadawa. Kun gane? Sai ya sake gwadawa ya ga ɗayan abu uku ne yanzu zai faru. Ba da zalika, bayan ya gama wannan ainihin kalmomi ga aljanu. Fa in wajadahu qad tala an arba'i asabi, in ya samu wannan ainihin tsumma ya karu daga tsawon yatsa huɗu, kala, sai ka ji shi bokan ya ce wa mara lafiyan, anta musabun bi ainin, kai kambun baka ne ya same ka, alhasad, wato hasada ce ta kama wani ya maka kambin baka ko kambin ido. Wa in kana qad qasura, in kuwa ya ragu, kala, sai ka ji bokan ya ce anta musabun bil jinni, to aljanu ne suka same ka. Wa in wajadahu kama huwa arba'a asabi, in ya same shi kamar yadda yake ɗin nan, wato yatsa huɗu, kala, sai ya ce ma indaka shay'un, baka da wata cuta da ta shafi aljani ko asiri ko kambin baka ko kambin ido, idhhab ila tabibin, tafi wurin wani likita ya maka magani. Yanzu kun ga boka yayi wannan ne don me? Don ya bincike ya gane irin larurar da shi mara lafiyan yake fama da ita. To in ya gano aljani ne, to sai kuma a zo ana bin ɗaya daga cikin hanyoyin da su bokaye suke bi na maganin aljanu. In ya gano sihiri ne, sai ya bi ɗaya daga cikin hanyoyin da bokaye suke bi wajen maganin sihiri. In ya gano kambin baka ne, sai ya bi ɗaya daga cikin hanyoyin da suke bi wajen maganin kambin baka. To matsalar kamar yadda ka ji, ka gani na buɗe ta ne, amma shi ya kawo a dunkule cewa bambancewa tsakanin sihirin da aljanu, a'a, su a wurinsu abu ɗaya ne za su gani. Shine in ya kasance matsalar ta faru ne ta hanyar aljani, to shikenan sai kaga ainihin abin ya ragu daga yadda yake kamar yadda ka ji. To in ya ragu ɗin nan, shikenan sai boka sai ya zo ya fara binciken to wani aljani ne, waye ya turo shi, yaya aka yi. To shikenan daga nan ne kuma zai iya gane to asiri ne ko kuwa masu ne kawai aljanin ne ya shiga daga kanshi. To shikenan sai ya magani gwargwadon irin yadda su bokaye suke yi. In ko ya gane wannan lissafi yana nan yadda yake, to shikenan sai ainihin kawai ya ce to ka tafi wurin likita kamar yadda ka ji. To ka ji wannan ita ce tariqatul asar, at-tariqatul asariya kenan, irin wannan hanyar da suke bi in an zo musu da ainihin wannan. Abin da muke cewa malaman ƙungiyar izala ne ku, ko malaman ƙungiyar ɗariƙa ne, ko malaman son zuciya ne, ko waɗanne irin malamai ne, tsakaninku da Allah ku rinka bincikawa, shin masu yin ruƙa suna bin ɗaya daga cikin hanyoyin nan ga su waɗanda su ne suke tabbatar da cewa waɗannan hanyoyin magunguna kenan da boka yake bi. Kun taɓa kama wani malami yana yin ruƙuya a masallaci yana bin irin waɗannan hanyoyi? Kuma ku ƙaddara ko da kun ga wani yana da'awar ruƙuya yake yi, yana aikata irin waɗannan hanyoyin, ya kamata ku a matsayinku na malamai ku bincika ku ce to wannan ba haka asalin ruƙuya take ba. Don ba haka ba, ai a cikin ku malaman izala an rinka samun waɗanda suka rinka yin bankaura suna ƙetare haddin da izala ta ka'idance wajen wa'azi. Shikenan sai a ce haka izala take? A'a. Yanzu dan an samu wani ɗan izala ya wulaƙanta baban shi, dama yan ɗariƙa suna yawo suna sharri, ai yan izala suna wulaƙanta iyayensu. Shikenan sai a ce to dama haka izala take? Haka ya kamata a yi tsakani da Allah? Sai a ce a'a, wannan ba ɗan izala ba ne, ɗan iska ne. Ɗan izala ba wulaƙanta uban shi. Shikenan an yi adalci kenan. To in kuka je kuka samu ai ga wani yana hanyar ruƙuya amma ya cuɗanya da abubuwan da an tabbatar bokanci ne. Dan kamar yadda zaka zo ka ji ba da daɗewa ba, akwai waɗanda cikin harkokin ruƙuyan sun ɗibo wasu abubuwa da suke da alaƙa da bokanci sun ainihin saka a ciki. To shikenan kai in ka ga haka ta faru sai ka ce a'a, wannan ba ita ce ruƙuya shar'iyya ba, wannan al'amura ne suka rikice mishi. Na yi muku isharar wannan a karatun baya. In aka samu tsohon fasto ya musulunta, to in ya zo ya yi karatu a musulunci, to in ba sa'a aka yi ba to yana da haɗari. Dan in ya je karanto wasu kissoshi a cikin Alƙur'ani ko hadisi, musamman na labarin annabawan da, sai ga sun yi kama da wanda ya sani a cikin Bible. To in ya zo kawai sai ga ab, tun da ma abin duk ɗaya ne, dama ya san kissar Annabi Dawuda da Sulaimana a cikin Bible, ga kuma kissar Annabi Dawuda a cikin Alƙur'ani da hadisi. To sai ya zama a cikin Alƙur'ani da hadisi ga iya yadda kissar ta zo, amma a cikin Bible ta zo da wani ƙari. To sai ɗauka tun da kissar duk iri ɗaya ce, ɗan ƙarin can na Bible ba komai ba ne, in ya zo yana wa'azi sai ya haɗo muku har da ƙarin na Bible. To shikenan sai ku ɗauka ai yanzu wannan malami ne yake wa'azi a kai. Misalin wannan, Ƙur'ani ya gaya mana an ɗauki Annabi Ibrahim an jefa shi a wuta, amma wutan nan bata ci shi ba. Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan Wa salaman ala Ibrahima, muka ce wuta ki zama sanyi kuma sanyin aminci ga Ibrahima. Shikenan abin da Qur'ani ya ba mu labari. Amma wannan kissa ta zo a cikin Bible cewa da aka zo jefa Annabi Ibrahim, sai mala'ika Jibril ya ce mishi, shin ko kana da buƙata? Sai Ibrahim ya ce, in dai gare ka ne ba ni da buƙata. Sai ce, to a wurin Allah fa? Sai ce, a in dai a wurin Allah ne, ai sanin halin da nake ciki da Allah ya yi ya wadatar, ba sai na roƙe shi ba. Hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. Tunda Allah ya san halin da nake ciki, to ba sai na roƙe shi ba. To wannan ƙarin da kaji cewa da aka jefa Ibrahim a wuta sai mala'ika Jibril ya zo ya ce kaza, suka ce kaza, suka ce kaza, to wannan ƙarin riwaya a Bible ya zo, bai zo a Qur'ani ba, bai zo a hadisi. To irin malamai fastoci da suka musulunta sai suka zo suna wa'azi, sai suka ga ab, ai gashi cikin suratu Ibrahim an kawo kissa Annabi Ibrahim kaza, to amma ai mu mun san dan wani ƙari, sai suka kwarmatse kawai sai suka faɗi. Shikenan sai ɗalibai sai suka ruwaita daga wurinsu, sai suka je suna ba da labari haka. To shikenan mas'ala sai ka je ka same ta, kana karatun tafsiri sai ka ganta, kana karatun ainihin littattafan tarihi na kissoshi sai ka ganta. Sai da malaman hadisi suka tsaya suka tace tsaba daga tsakuwa da rariya ta ilimi, shine ilimin mustalahul hadis. Karanta littafin Silsilar Ahadith Da'ifa, mujalladin farko. Misalin wannan kenan. Misali na biyu, Allah ya ba mu labarin Annabi Dawuda a cikin Alqur'ani da irin ainihin yadda mas'ala ta same shi da kuma rikicin da aka zo aka kawo mishi ya hukunci. Wannan ya zo ya ce ina da ainihin dabbobi guda 99, wannan yana da dabbobi guda 99, ni ina da ƙwaya ɗaya, amma ya matsa mana akan cewa sai na bashi tawa guda ɗaya. Shikenan Annabi Dawuda nan da nan sai ya hukunci, ya ce lallai ya zalunce ka, yaushe za a ce mai ƙwaya ɗaya ya ɗauki ɗayan nan kuma ya ba mai 99? To wannan kissa haka ta zo a Qur'ani. Amma a Bible sai ta zo cewa wata rana Annabi Dawuda ya ainihin hau saman benen shi yana rangadi, irin yadda manyan masu kuɗi, manyan sarakuna, in aka yi gida sai a yi wata farfajiya a sama wadda illa asariya ta fito za a fito ana hawa, ana jin daɗi, ana shan iska. Wai Annabi Dawuda ya zo yana kyakkyawa, sai ya hangi wata kyakkyawan mace tsirara tana wanka. Ya tsaya ya kalli matan nan fes tana wanka. Annabi Dauda a yadda bakin su ya sari ɗanyen kashi, su suka faɗa haka fa. Sai ainihin wai da ya sako sai ya ce, matar wace ce na ganta kyakkyawa a gida kaza tana kaza tana kaza? Ya ce ai matar sarkin yaƙin ka ce Oriya. Shikenan sai ya haɗa gadan-gadan rundunar yaƙi, ya ce a tafi yaƙi. Sai ya ce Oriya ya wuce gaba. Sai ya kira wasu ƙananan kwamandoji ya ce duk yadda za ku yi a san yadda aka yi aka kashe Oriya kafin a dawo daga yaƙin. A lokacin wai shi Annabi Dauda yana da mata 99, shi kuma Oriya yana da guda ɗaya. Da aka je sai aka kashe ainihin Oriya, sai aka dawo sai Annabi Dawuda sai ya aure mata Oriya sai ya haɗa. Wai shine Allah ya turo mishi waɗannan mala'iku don su zo su nuna mai kuskuren abin da ya yi. Ƙarin riwaya da aka samu a Bible kenan. Amma ga yadda ya zo a Qur'ani. To da suka tashi sai suka kwamatse, sai suka yi muku wurin wa'azi duka, shikenan sai aka ɗauka. To wannan irin bala'in haka yake faruwa in aka samu wani tsohon malamin ɗariƙa in ya tube musulunta. In ya zo ya fara wa'azi, ya san abubuwa waɗanda yake na karatunsu na ɗariƙa da ƙare-ƙare da ƙarya, sai ya zo yana karatu cikin Bukhari ko Muwaɗɗa, sai ya ga wani abu wanda ya ƙiris da abin da ya sani, sai ya ƙara muku da waccan tatsuniyar tasu. To shikenan ku sai ku ce ai a Muwaɗɗa ne ya karanta. A ba Muwaɗɗa ba ce. Asali Muwaɗɗan tana nan, iya hadisin sadara ɗaya ne, amma sauran kuma to daga ɗariƙa ne ka sai ƙara muku. Shi yasa sai malamai suka ce in aka samu tsohon fasto da tsohon sufi suka tuba, to ko sun yi karatu kada a ba su su karantar da jama'a waɗanda ke da rauni a ilimi. Sai dai a ba su in ma za su karantar, su karantar da waɗanda ke ɗaliban ilimi ne, amma fa su ma sun ƙware da ilimi, yadda da zaran malamin ya saki hanya za su iya cewa malam yanzu annabin Allah Annabi Dawuda ya tsaya yana kallon matar wani tsirara. Kaga sun taka malam birki ya san abin da yake kenan. Za su ce yanzu nan malam annabawa duk sun yi addu'a a cikin Qur'ani, daga cikin su hadda Annabi Ibrahim. Ya za a ce a nan Annabi Ibrahim ya ce ba zai roki Allah ba tunda Allah ya san halin da yake ciki? To kaga irin waɗannan ɗaliban ba komai in yana karantar da su, dan za su tsaya su casa kwakwalwar juna, za su caji junansu, za su yi munazara ilmiya, munakasha, za su rinka tattaunawa.
Amma in kuka je kuka ɗauki tsohon ɗan ɗariƙa da ya tuba kuka danƙa wa yaran Islamiyya, shi kenan, ma'ana surura kenan, sai ta bi yana lalata su da kisoshi da tatsuniyoyi. Mun fahimci wannan? To sai aka samu matsala. Matsalan nan da ta faru, kamar yadda na fara faɗi karatunmu na shekaran jiya, boka yana maganin aljani, yana maganin sihiri, yana maganin kambun baka. Fasto yana maganin aljani, fasto yana maganin kambun baka, fasto yana maganin asiri. Ka rinka kallo, ga sunan a talabijin da gidajen rediyoyi da mujallu da jaridu suna buga poster. Zaka ji ana cewa "Come and see wonders, come and see kaza kaza", ana talla. A wani fasto ya sauka mai karama, mai kaza kaza, ana yawo da lasifika ana talla. Duk suna maganin waɗannan. Sannan malamin sunna kuma yana yin maganin aljani, yana yin maganin ainihin asiri, yana yin maganin kambin baka da izinin Allah. To sai ya zama wannan kamata aiki sai ta ruɗe wa jahilai, sai suka ɗauka ab to ai duk iri ɗaya ne ma. A'a, to ba iri ɗaya ba ne. Ya kamata ka gane wannan. Kowanne da hanyar da yake bi. Waɗancan biyun farko, da boka da fasto, suna bin hanyoyi ne waɗanda ba na musulunci ba. Malamin sunna ko yana bin hanya ce wadda ta tabbata Qur'ani da sunna. To in aka samu wani tsohon boka wanda dacen ya taɓa bokanci ya tuba, daga baya sai ya zo ya ɗauki littafin Sarimul Battar ko wasu littattafai da aka rubuta akan ruƙuya, sai ga ab to ai ma ɗan bambancin kaɗan ne, to tunda haka ne bari ya ci gaba da waccan hanyar. Dan haka misali ya saba da yana boka, in aka kawo mishi mara lafiya sai an yanka bakin bunsuru, sai an yanka kaza, sai an yanka kaza. Sai zo yanzu yana yin ruqya, Qur'ani ya karanta, aljani ya halarto, sai aljanin ya ce ba zai fita ba sai an yanka baka agwagwa. Sai ya to ai shikenan ma wannan mai sauƙi ne kawai, to sai baka agwagwa kawai a yanka, shikenan ba komai. Kaga shikenan, kaga kai da ka yanka ka zama arne kamar yadda shi dama arne ne. Ya kamata ka san wannan. To me ya kai shi ga irin wannan? Shine rudewar da al'amarin ya mishi. Wannan ita ce cikakkiyar amsa game da matsalar da take damun mutane. Suna jin wani mutum a gidan rediyoyi, gidan rediyon Jigawa, gidan rediyon Kano, gidan rediyon Najeriya na Kaduna, ana sa shi dangane da matsalar ruqya a jimillance ya yarda da ita, yana karfafar abin har ya ce duba littafin Wahid Bali, Sarimul Battar, duba Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah mujalladi na 19, duba littafi kaza, sai ka ji yana ambatan littattafan sunna. Amma kuma sai ka ji in ya tashi faɗin abin yana faɗi da ƙari akan yadda ka sani. To shine ɗan uwan ɗayan ne, abokin tafiyar ɗayan. Ya kamata ka gane. Mun fahimci wannan ko? To irin wannan shine ta'arudul adilla inda a cikin ilimin tauhidi ne. Wato ka kalli nan, ka kalli nan, sai ka ga abin yayi kama da juna, sai kwakwalwarka ta buga, shikenan sai ka tafi da abin ta hanya ɗaya. Wannan ita ce haƙiƙanin abin da ake son mutane su fahimta. In ba haka ba, bai kamata saboda ɗai son zuciya mutum ya karanta Alƙur'ani, aljani ya halarto ya kore shi, shikenan a ce to ai dama boka ne ke magana da aljani. Kai duk a duniya boka kaɗai ka sani yana magana da aljani? In kana da tafsirin Ibnu Kasirin, ka je ka duba tafsirin Ibnu Kasirin cikin Suratul Jinni, ka gani tafsirin Suratul Jinni, kaga inda al-Imam al-A'mash, malamin sunna ne cikin malaman fiqh na hadisi cikin tabi'ai, yayi magana da aljani gaba da gaba, sai dai baya ganin shi, amma yayi magana da shi. Kamar yadda yanzu abin yana faruwa, in kai ka taba zaman ƙauye zaka ji ya ce na taɓa haɗuwa, na ji ana ta magana da ni, ko ana kira na, ko ana kaza. Wannan menene? Aljanu ne. To irin haka al-Imamu A'mash yayi magana da wani. Duk malaman hadisi sun yarda da al-Imamu A'mash thiqatun sabt suke mishi a hadisi. Imam al-Bukhari ya ruwaici hadisin shi, Imam Muslim ya ruwaici hadisin shi, duk malaman hadisi sun amince da shi. Amma gashi ya magana da aljani, duk su ba su gane kafiri ba ne, sai kai yanzu da ka zo ƙungiyar Izala ta naɗa ka kai ne malami. Yasa ya kamata mutane su ji tsoron Allah akan abubuwan da suke faɗi. Dan kana kin jinin wasu sun fara da'awar sunna da sunan salafiya, kana ga za su kashe maka kasuwa, kana ga farin jinin ka zai ragu, bai kamata ka harbe su da kalmar bokanci ba. Kar ku manta, yan ɗariƙa babu irin sharrin da ba su yi wa malaman farko na sunna na ƙungiyar Izala ba. Suka ce in ka shiga Izala sai an rubuta Qur'ani da jini an baka kasha, sai an maka kaza, sai an maka duk waɗannan sharrin bai rage kaifin sunna ta gudana ba. Haka kai ma a yanzu da ka zama zindiki daga cikin malaman Izala, ka tabbatar da cewa sunnar da zaka ainihin soka, wallahi da kai da sukar ka ba zai rage yaduwar sunna ba. Ku duba jama'a, da a wannan tun tana ƙasa ba wanda ya ji ta, su waɗannan miyagu daga cikin malaman Izala su suka yaɗa ta aka ji ta a duniyar ƙasar nan.
Su ne za su je su kafa wa'azi, sai su ce ku yi hankali, wasu suna nan sun fito suna cewa suna kira zuwa ga sunna, bokayen masallaci ne. Sai ka ji su a jakan magori, sai ka ji su a filin yau da gobe, sai ka ji su a filin kaza. Su suke ta yaɗa abin, sai mutane su tafi suna bincike shin su waye kuma bokayen masallaci. Sai ka je sai ka ga an ce maka kai ka ji tsoron Allah, Allah ke ba da sauƙi, Allah ke ba da waraka, za a yi maka magani Qur'ani da hadisi, in kana da laya ka kona ta, in ka taba zuwa wurin boka ka tuba. To sai ka ga mutane sun ce a'a, wannan kuma boka ne. Ashe wannan ya kamata ku tsaya ku yi nazari. In dama kun san kun shiga izala ne don ku ruɗa kan ƙungiyar izala, to gaskiya kun yi, don wallahi waɗannan mutanen sun ruɗa ƙungiyar izala, yanzu an kasa gane me haƙiƙanin gaskiya. Izala da take ƙwaya ɗaya kira take Qur'ani da hadisi, yanzu ta zama izalar gabas da izalar yamma, izalar gabas da izalar yamma. In waɗannan suka ce kaza, waɗancan ko da da suna faɗin abin sai su dawo su ce ƙarya ne. Ku duba dai ƙiri da muzu aka samu shugaba guda daga cikin ainihin waɗanda suke shugabancin ɓangaren na izala, ya ce yin sallama ɗaya a sallah ita kaɗai ce daidai, wanda biye sallama biyu a sallah, sallah shi ta ɓaci. Runguma hannu a sallah wai babu inda aka ce wannan, sai dai sakin hannu. Har muƙabala suke, har muƙabala ake da su. A da su suka tabbatar da wannan. To irin waɗannan zindiƙan, to in duk sanda kuka ji mun dira bayan malaman izala da su muke, in ba haka ba wallahi mu ma ƴan izala ne gaba da baya, ƙyanƙyasa haihuwar izala, ba ma suka izala ko kaɗan. Amma waɗannan zindiƙai, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk sanda ka ji mun dira akan su, to kar ka taɓa tunanin wai waɗannan malaman sunna ne aka dira akan su. Kar ka bambance waɗannan da su da su Fir'auna. Don zaman ka a cikin ƙungiyar izala ba fa shine ainihin zai sa ka zama musulmi ba, a'a, sai in kayi sunnar da gaske. Ya kamata mutane su gane wannan. Izala ba wata gida ba ce wadda duk wanda ya shiga ya shiga gidan mun tsira, a'a, sai shi da kanshi ya zama shi din sunnar yake bi. Amma ba haka ba, mutane ba za su shiga cikin ƙungiyar izala suna dukan sunna, kuma da an taba su su ce kun ji ana sukan shugabanninmu, kun ji ana sukan ƙungiya. Waɗannan 'yan communist ne, 'yan gurguzu ne waɗannan, bai kamata a ƙyale su ba, san bai kamata a ƙyale su ba. A tsaya a bayyana mutane hakikanin al'amari. Dan abin da suke zuwa suna cewa kenan, ana suka ƙungiyar izala, ana suka malaman izala, ana suka 'yan izala. Ai mu ɗin 'yan izala ne, mu ɗin malaman izala ne, masu da'awar izala ne. Amma matsalar da take faruwa ita ce an samu wasu daga cikin malaman izalan ne sun ki gaskiya ƙiri da ƙiri akan sani, ba wai akan jahilci ba, a'a, saboda ƙiyayyar Allah kawai. To dan menene za a raga musu kuma an ta bin su ane musu nasiha? A'a, su kawai neman suna suke yi, tun da dai ba su suka zo da kaza ba, to ba a yarda da wannan abu. Har wa'azi suke suna ɗaga wannan littafi suna cewa ga Jawahirul Ma'ani na masu ruƙa, wai wannan Sarimul Battar wai shine Jawahirul Ma'ani na masu ruƙa. To ana yin ruƙa tun kan a rubuta ainihin Asarimul Battar ai. Me yasa ba su ɗaga Sahihul Bukhari sun ce ga Jawahirul Ma'ani na masu ruƙa ba? Me yasa ba su ɗaga Muwaɗɗa ba? Don a cikin Bukhari akwai babur ruqya, kitabu tibbi, babur ruqya. Bukhari ya ce maka ga idda annabi yake ruya, ga yadda sahabbai suke, mata cikin sahabbai, ga annabi mala'ika Jibril yayi, duk sai da ya kawo, yana cikin Sahihul Bukhari. To me yasa ba daga wannan an ce ga Jawahirul Ma'anin masu ruqa ba? Shi yasa abubuwa ne na son zuciya. Shi yasa muka ce inda gaske ne wai a share fili mana a zo a zauna. Amma da za a share filin a ce a zo a zauna a tattauna, sai su ce za a yaƙi, wallahi in aka yi sai an yaƙi, za a yi kisan kai, za a zub da jini, shikenan dan a fasa zaman. Magana ce ta fata baki, kuma zo a zauna mana a kura mai ƙarya, in aka gama kuma a ɗaga hannu a ce Allah ya saukar wa da mai ƙarya jafa'i da bala'i da masifa, kada Allah ya bashi cikawa da imani. Dan menene za ku yi tabbatar da mutane? Duk mutumin da kaji ya ce ka a zauna bai da gaskiya ne wallahi. Wallahi mu muna shirye za mu zauna da ƴan ɗariƙa, za mu zauna da ƴan shi'a, za mu zauna da ƴan kirista, za mu zauna da zindiƙan ƴan izala. Ku kiyaye wannan da kyau.
Amma kar ka ga wai dan muna cewa yan izala yan uwan mu, wai ka ɗauka wai dan ka lalace wai shikenan wai kai a rufa maka asiri. Me ya haɗa mu da kai? A rufa maka asiri? An ka ji muna yan izala yan uwan, muna nufin yan izala, yan izala na gaske. Ga su nan irin su Malam Bawa Mai Shinkafa, Allah ya ji kare, irin su Yakubu Musa Kafancan, su Habibu Kaura, su to irin yan izala. An ka ji muna yan izala yan uwan mu, to waɗannan muke magana. Amma zindiki da kai kana suka hadisin manzon Allah, ka riga kai ridda, ka zama arni, ina ruwan mu da kai? Ba abin da ya shafe mu da kai. At-ta'liqu ala hadhihi at-tariqa. Malam ya ce ta'aliki akan wannan hanya da bokaye suke bi. Awwalan, na farko, at-talbisu ala al-maridi. Waɗannan irin bokaye, wannan hanya da suke bi suna ruɗa mara lafiya. Haisu yarfa'u sahiru sautahu bil qur'an, yayin da ya zan shi bokan yana ɗaga muryar shi yana karanta alqur'ani ko li yadhunna al maridu annahu yu'aliju bil qur'an, dan wai mara lafiyan ya tsammaci cewa shi bokan nan yana magani ne da qur'ani. Walaysa kadhalika, kuma abin ba haka yake ba, dan in ya gama karanta qur'anin me yake karantawa? Surkulle yake karantawa. To kaga sai ya ruɗu mara lafiyan cewa ai da qur'ani yake magani. Wa inna masirru fi talsam allazi asarra bihi, sirrin wannan maganin nashi yana cikin surkullen da yake yi a sirrance. Ko bai karanta wannan surar ba, buƙatar za ta biya, tunda dama aljanin da yake wa aiki wannan surkullen suke so, ba surar ba. Surar yana ne dan barazana kawai. Saniyan, na biyu, al-isti'anatu bil jinni, neman taimako da aljanu, wa munadatuhum wa du'a'uhum, da kuma kiran su aljanu din da kuma gayyato su da yake yi, don in ya gama karanta wannan surkulle sai kiraye aljanun ya rinka gayyato su, yana neman cewa in abin nan sihiri ne su yi kaza, in abin nan ainihin kambun baka ne su yi kaza, in abin nan harkar likitanci ce su yi kaza. Sai ce kullu hadha shirkun billahi azim, duk wannan ainihin shirka ce ainihin ga Allah wanda yake mai girma. Shi yasa masu yin ruqya sai su kula, eh, kar ka zo kana ainihin ƙoƙarin fitar da aljani, wannan aljanin ya ce ba zai fita ba, ka ce to a kira wani aljani ya zo ya taimake ka wajen ka fitar da shi. A'a, ai qur'ani na maganin komai, qur'ani magana Allah ne, magana Allah gaskiya ce. Abin da yake damun mutane shine kai in ka fara ruƙuya sai ka ce yanzu yanzu kake son buƙatar ta biya. Matsala ce a hannun Allah, zaka yi wa Allah dole ne? Ita kanta ruƙuyar ibada ce, tunda mece ce? Addu'a ce. To sannu sannu za ka yi ta yi. In aka karanta Fatiha kafa bakwai yau da safe, a zo a karanta yau da yamma, an karanta shikenan. To Allah gafarta malam, yaya ne abin har yanzu? A ce ana nan ana roƙon Allah, kuma ku yi haƙuri, Allah zai ba da sauƙi. To ai mun ga har yanzu ne abin babu canji, sai ake to hajiya ai ba ai wa Allah dole, ai Alhaji ai ba ai wa Allah dole, ku yi haƙuri, a ci gaba da roƙon Allah ake yi. Ina fatan mun gane wannan. Allah ya shirya da mu. Haka za ka yi ta jawo hankalinsu, za ka ji ladabin da ma za ka yi wa mutum in ya zo wurinka yana neman magani, sai ka zauna ka wa'azantar da shi aqida shi, ka musuluntar da aqida shi tukuna. Ya je wurin boka ya istighfari, an ba shi zanin yan bori ya je ya kona, yana da laya ya je ya kona, duk sai an kwashe duk wata shirka da wata fasikanci, sannan a zo a yi alwala. Kaga ko boka bai cewa alwalan ma cewa yake a karya ta tukuna, shi da yake arni ne. Kaga malamin sunna ko sai ya ce kai da za a yi wa ruqyar ka je kai alwala, kai da za ka zauna wurin kai ma kai alwala, shi ma malam sai ya alwala. Kaga musulunci za a yi ke. Amma boka ka ji aka ce ma in ma da alwalar sai sa a karya ta, in kuma ainihin wato za a yi aiki sai a nemo yaron da bai da alwala, ko kuma a zan cikin janaba. Shi yasa ka rinka bambancewa. To duk in wahidi ya gama maka wannan sai zo zai ce maka kuma ga alamomin ma dai da ake gane boka, duk a huta gaba ɗaya. Asalis, na uku, aljinnu fiha kadhibun kasirun. Ka sani da cewa aljanu akwai ƙarya cikin su da yawa. Kun gane wannan da kyau? Wannan Allah ne ya tabbatar da haka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A cikin Alqur'ani Allah ya ce yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibuna. Aljanu suna aikowa da bokaye maganganun da suke jiwa da sama daga sama, ya ce kuma mafi yawancin su maƙaryata ne. Duk al'ummar da aka ce mafi yawancin su maƙaryata ne, ya kamata ka rinka taka tsantsan da su. Abu na farko kenan. Kar dan ya zo ya ce maka ai ni musulmi ne. A musulmi nawa ne suke yan damfara a cikin kuna sahu ɗaya mutane? A to dan ka aljani ya ce maka to ai ni musulmi ne, ni dan uwanka ne musulmi, ni ai ba na ƙarya. Ka ce ƙarya kake fasiki, ba ka ƙarya, ka shiga cikin mara lafiya kana cutar da shi, ai na zo in kare shi ne. A ce ba a son kariya ka, kariya Allah ake so, fita ka ba mutane guri. Kawai haka ake yin abin tsaye tsaye, ba wani ladabi da za ka yi mishi, fasiki ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? To aljanu akwai ƙarya da yawa tare da su. Qur'ani ka je shaida, hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim da Musnad al-Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce in suka je suka jiyo magana guda ainihin da hirar da mala'iku suke yi, aljanu sukan ɗora junan su, wannan ya hau wannan, sai su yi tsani sai su tafi.
Na can kololuwa in ya jiyo hirar da mala'iku suke, sai ya jeho na ƙasa da shi, haka har zuwa na ƙasa. Na ƙarshen su sai rugo da gudu ya zo sai ya gaya wa boka. In ya gaya wa boka ya ƙara gishirin da ya ƙara, kuma shi ma boka ya ƙara nashi gishirin na ƙarya akan haka, sai zan sai cuɗanya wannan magana da ƙarya 100. To shine sai ka ji boka ya faɗi magana, sai a ce to ai kaza da ya faɗa gaskiya ne, to sai ya ƙara da ƙarya guda kaza kuma. Allah ya kiyaye. Sai malam ya ce fa ma yudrika anna hadha al-jinniyya sadiqun, ta yaya ne zaka gane cewa wannan aljani mai gaskiya ne au kazibin ko ainihin makaryaci ne? Ba za ka iya sanin haka ba dan yana gaya maka magana. Babu yadda ta yaya zaka iya gane cewa makaryaci ne ko mai gaskiya ne fi hadha al-amri, game da wannan al'amari. Sai malam ya ce wa qad ikhtabarna fi'la ba'd hadhihi as-sahara, haƙiƙa mun jaraba wasu ayyuka na daga ayyukan da bokaye suke yi. Me yake nufi? An jaraba in aka tara wani aljani a halin shi mara lafiyan da kafin ya zo wurin malamin sunna ya je wurin boka, in aka zo sai a ji shi mara lafiyan ya ce na je wurin wani boka ya ce matsalar tawa sihiri ce. Wahid Bali ya ce sai muka jaraba irin wannan aikin, wannan maganar da bokayen suke faɗa waɗannan mutane, sai mu gane cewa ƙarya ne boka yake, aljanin ƙarya ne. Sai a zo a samu shi boka ya ce sihiri ne, sai a samu a aljani ne kaɗai ya shiga ba sihiri ba ne. Shi boka ya ce kambin baka ne, sai a samu sihiri ne. Shine ya ce wa qad ikhtabarna fi ila ba'd as-sahara ahyanan kanu sadiqina, mun gwada wasu daga cikin ayyukan da su 'yan sihirin suke, wani lokacin sai mu gane abin da suke faɗin gaskiya ne. In suka ce sihirin ne sai a yi ruƙuya sai a gane sihirin ne. Wa ahyanan kasira, wani lokacin kuma so da dama kanu kazibina, sai mu ga ainihin su bokayen ƙarya suke. Haisu ja'ana ba'dul marda, yayin da muka samu wasu mara lafiya sun zo wurin mu, wa zakara anna sahira qala lahu, aka sami shi wannan mara lafiya ya ce ya je wurin boka, boka ya ce mishi indaka ainun, kana fama da kambin baka ko kambin ido. Falamma qara'ana alaihi alqur'ana, yayin da muka karanta mishi alqur'ani, nataqa alaihi jinniyun, sai wani aljani ya magana akan harshen shi mara lafiya, walam yakun bihi ainun, sai muka ji babu wani kambin baka, wa ghairu zalika kafir, ya ce sabanin haka da waɗansu abubuwan ma da yawa waɗanda irin haka duk sun faru. Me yake nufi? Ma'ana wani mara lafiya ya je boka ya ce mishi ainihin kana fama da kambin baka ne. Muna karanta mishi alqur'ani sai muka ji ba wani kambin baka, ba sihiri, kadai aljani ne ya shige shi kawai dan ya cutar da shi. Aka kori aljanin ya fita. Kaga a nan an gane ƙarya ainihin wancan bokan yake. Malam ya ce wa rubbama yakunu hunaka turuqun ukhra la a'lamuha. Kaji waɗannan hanyoyi takwas da ya lissafo maka waɗanda boka ke bi wajen gayyato aljani ko? Sai ya ce mai yiwa akwai wasu hanyoyin ma daban da bokaye suke bi waɗanda ni ban san su ba, amma dai waɗannan na sani su na gaya maka dan in fallasa asiri gwargwadon yadda kai zaka guji abu. Ina fatan jama'a an gane wannan. Yanzu wannan ya kawo ne dan ka ji irin yadda ainihin suke. Akwai hanyoyi da yawa da za su bi don bokaye mutane ne masu neman kuɗi, masu neman suna, masu neman duniya. In sun ga an gano su tanan su kauce, in sun ga an gano su tanan su kauce, in an tona asirin su tanan su abin nan. Don fitowa wannan littafi ina gaya muku sai da ya kusa ya haddasar da yaƙin musulmi da musulmi a ƙasar Masar. Domin shi malamin ɗan ƙasar Masar ne, Wahid Abdulsalam Bali, yana cikin garin Kufr Sheikh a can ƙasar Masar, amma ya rubuta wannan littafi ne a Madina lokacin yana Madina da zama. To a lokacin da ya rubuta littafin aka buga aka aika, dama shi wa'azi yake akan, yayi karatu akan aqida da kuma al-fiqhul muqaran. Yana wa'azi a garin su ana ta kaya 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 kaya, Allah ya taimake shi sai ya tafi Madina, sai aka dan huta a garin. To an dan huta, ashe yana can yana haɗo musu makamin kare dangi kuma. Shikenan kuma sai aka ga ab Wahidu Abdussalam Balin nan da ya fitine mu akan wa'azin aqida aqida aqida, yau kuma ma ga littafi yana tona asirin kuma bokaye. To shikenan fa sai aka fara rikici. Nan da nan matasa sai suka ɗauki littafi, ga littafi Wahid Bali ya rubuta, ga kasusuwan da ya karantar da littafin ya haɗa ya aiko. Littafi ya yaɗu, kasusuwa suka yaɗu, aka fara rukuya, aka fara wa'azi, aka fara tona asirin bokaye. Sai fa kuma ƙasar Masar ta nemi rikicewa. Saboda me? Akwai bokaye, zunzurutun bokaye a ƙasar Masar tun irin gugguɓin waɗanda Fir'auna ya ainihin gayyato aka yi wa Annabi Musa taron dangi. To wannan matsalar sai ta sa har yanzu wallahi ƙasar Masar akwai gaggan bokaye. Abdul Fattah Tsuhi da na ce wata ran za mu zo da bayani akan shi nan, ai ɗan ƙasar Masar ne. Abdul Fattah Tsuhi yana ƙasar Masar, in ya kwaɗa maka kira kana nan ƙasar ku Najeriya sai ka ji, saboda bokanci.
Kana zuwa sai baka labari, ka zo da kaza, ka zo da kaza, ko kuma ka zo ne don ka jaraba shi. Shahararren boka ne daga Kano, sun ta tafiya wurin shi don su tabbatar da abubuwan da yake faɗi. Akwai littattafan shi, matsafi ne, cikakken matsafi. Amma sai ka ji ana cewa radiyallahu anhu, rahimahullahu, kaza kaza, ana babban malami ne, karamomi ne kawai, mutane ne ba su gane ba. Allah ya kiyaye. Alamatun yu'rafu biha sahiru, alamomin da ake gane boka. Sai ka tsaya da kyau ka ji, mai yiwa kai malamin ka yayi maka wa'azi a masallacin juma'a ko a wa'azin mako ko a wa'azin baki ɗaya, ya ce maka duk mai yin ruqya boka ne. To sai malam ya ce to ga raba gaddama, yanzu ka aji abin da aka gaya maka na son zuciya, ga magana cikin ilimi, ga wasu alamomi guda 13 waɗanda duk wanda ka gani tare da irin wannan alamar to boka ne ko kuma bokanci yake. Ku kiyaye wannan kalmomin na biyu suna da ma'ana. In aka ce boka, to wanda ya san aikin da yake bokanci ne kuma shi ma ya yarda shi boka ne. Akwai wanda yake asali shi ba boka ba ne, amma yana bokanci bai sani ba. Sai ka je ka samu wani malami ne a zaure rubutun sha yake yi. Maiwa wani ne ya bashi cewa in aka rubuta kalma kaza a cikin allo aka yi murabba'i kaza, to wannan ainihin tana sa kaza, tana sa kaza, tana sa kaza. Shikenan haka aka gaya mai sai riƙe ne yana ta cin abinci. Kaga wannan asali ba boka ba ne, tunda asali shi ba ya bi hanyar bokanci ba ne wani samun wannan. To amma wannan abin da yake sai zan bokanci ne, to sai a yi mai tambihi. Don haka in ka ga ɗaya daga cikin alamomin nan tare da mutum, to ya tabbata yana wani aiki na bokanci. Ya rage in yana da sani ne, to ya tabbata boka, ya tabbata kafiri. In kuma yana da jahilci ne, to sai a ce wannan ainihin wato aiki ne na bokanci, ka ji tsoron Allah ka bari. Malam da ya ce alamatun yu'rafu biha sahiru, alamomin da ake iya gane boka da su. Idza wujidat alamatun wahidatun min hadhihi alalamati ahad almu'alijina fa huwa sahirun bila adna raibin. Malam ya ce in aka samu alama ɗaya daga cikin alamomin nan ga wani daga cikin masu yin magani, ka tabbatar da cewa wannan boka ne ba tare da shakka ba, ko da ƙaramar shakka. Wa hadhihi alamatu hiya, waɗannan alamomi su ne ga su. Awwalan, alamar farko, yas'alu al-marida an ismihi wa ismi ummihi. In haka je wurin mutum ya ce yana maganin aljanu ko maganin sihiri ko maganin kambun baka, ko shi ne maganin gargajiya ne, ko shi magori ne, ko wane ne shi, sai ka ji ya tambaye ka sunanka, ya tambaye ka sunan mahaifiyarka, to boka ne. Dan ka'idar bokanci, in za a yi wa mutum asiri, sai an nemi sunan shi, sai an nemi sunan uwar shi. Ku kiyaye abu na ɗaya. In za a ainihin boka zai wa mutum magani, sai ya nemi sunan shi, ya nemi sunan uwar shi, shi wanda za a yi wa asirin. Za a yi wa asiri a kashe wani, sai a nemi me sunan shi, me sunan uwar shi. Za a yi asiri, za a yi wa wani maganin aljani ko maganin asiri, sai a nemi me sunan shi, me sunan uwar shi. Yadda suke yi shine, a farko in ba ku manta ba mun gaya muku, bokanci ilimi ne mai zaman kanshi wanda zuwa ake koyan shi tun daga alifin ba'un ɗin shi har zuwa ka sauka. Yadda suke shine sai suka ce huruful hija'iyya, harufa alifin ba'un ta'un sa'un, waɗannan harufan larabci, sai suka kasa su gida huɗu. Suka ce duk wani harafi da ka gani daga cikin haruffan larabci to zai faɗa ɗayan cikin karkasuwan nan. Akwai kashin da suka sa shi gidan turabi, na biyu nari, na uku hawa'i, na huɗu ma'i. Turabi wato waɗannan haruffan, duk mutumin da sunan shi ya zan da sunan mahaifiyar shi suna da yawa irin waɗannan haruffan, don an yi asirin za a ƙona da wuta ne, shi yasa aka ce nari. Ma'i ya zan sunan shi da sunan mahaifiyar shi an samu haruffa masu yawa waɗanda suka dace da haruffan ruwa, sai a sa a ruwa, ko kuma hawa'i sai a rataye iska ta kaɗa, ko kuma turabi sai a binne a ƙasa, gwargwadon dai yadda abin yake. Misali a ce sunan wannan da za a yi wa asiri Muhammadu ɗan Maryam. To Muhammadu sunan uwar shi Maryam, sai a ce to a cikin sunan Muhammadu harafin munjaye ya fi yawa, a cikin sunan Maryam harafin munjaye ya fi yawa. Sai a ce to da ɗan da uwar sun haɗu a kan mimun, sai a dubi to harafin munjaye a cikin wannan kashin yake daga cikin karkasuwan nan huɗu.
Sai aka gano cewa yana cikin karkasuwar ruwa ne, don aka yi asirin sai a sa a ruwa. Kun ji yadda suke yi. Menene yasa bokaye ba sa tambayar sunan uba? Wannan kuma karatu ne mai zurfi, sai an ci gaba da aƙida. Saniyan, na biyu, ya akhudhu asaran min asaril maridi. Kaga ainihin wato mai magani ya karɓi wani abu na daga cikin abubuwan da mara lafiya ke sawa, kamar ainihin saubun, ya karɓi ainihin wato tufafi, kamar ya ce a kawo zani na mara lafiya ko a kawo hula ko makamancin haka. Mun fahimci wannan? Sai ce kalansuwa ko hula, mindil ko hankici, fanila ko ɗan kwali, duk ya tambayi a kawo waɗannan abubuwan. In dai har ka je wurin wani mai magani ya ce to ka je ka kawo hularka, ko ka kawo ainihin wato rigarka, ko ka kawo ɗan kwalin matar, ko ka kawo kaza, to wannan boka ne. Salisan, ahyanan yatlubu hayawanan bi sifatin muayyana. Wani lokacin zaka ji shi irin wannan mai magani ya nemi a kawo wata dabba da wata siffa ayyananniya, liyazbahaha, don ya yanka ta, wala yadhkuru smallahi alaihi, amma in ya zo yanka ba zai ambaci sunan Allah ba. Liyazbahahu, don ya yanka ainihin wannan dabbar, wala yadhkuru smallahi alaihi, ba zai ambaci sunan Allah wajen yankan dabbar ba. Wa rubbama labbaha bidamihi amakin al'alami min al-marid. Wani lokacin in ya zo yanka dabbar sai ya tarba jinin haka, sai ya rinka shafa jinin yana shafa wa mara lafiya inda ya ce ne mai ciwo. Aw yarmi bihi fi makanin kharibin, ko kuma in ya yanka dabbar sai kaga ya ɗauka ya je ya jefar da ita a wani kango ko wata tsohuwar rijiya ko wani wurin shuri ko wani wuri dai da jama'a ba sa yawan kai da komowa. Duk wanda ka je wurin shi dan matsalan magani ya ce ka kawo dabba mai siffa kaza, mai siffa kaza, mai siffa kaza, to wannan mutumin boka ne. Kun ga a nan ne mana tambihi a baya cewa yanka ya kasu kashi biyu, akwai yanka na musulunci, akwai na kafirci. In ka je wurin malami da buƙata ya ce to shi kenan a samu gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, rago ko tinkiya ko akuya a yanka a yi sadaka, a yi tawassuli, Allah Maɗaukakin sarki saboda dabbar da aka yanka aka ciyar da mutane sadaka, ko saboda tuwo da aka dafa ko shinkafa ko abinci da aka yi aka ciyar, ya Allah ka biyawa da buƙata, wannan malamin sunna ne. Amma in ka je na cewa a kawo ‘'ya'yan kwikwiyo ko a kawo ainihin bakar kaza ko a kawo kaza mai butsa ko a kawo kaza wake-wake ko kaza mahaukaciya ko harara garke ko wasu abubuwa irin waɗannan kaji yana faɗi, ko a kawo nonon mace ko a kawo farjin mace ko ‘'ya'yan marenan namiji ko azzakarin namiji, duk waɗannan ko ‘'yan jarirai, duk irin wannan in kaji ya ce a kawo yana ayyana haka, to wannan ka tabbatar da cewa boka ne. Allah kiyaye. Rabi'an, na huɗu, kitabatu talasin, rubuta surkulle. Duk inda ka je wurin wani mai magani kaga ya rubuta wani surkulle ya ainihin wanke maka ya ce ka sha, ko ya rubuta wani surkulle ya ce ga wannan ka je ka rinka rubutawa yadda ka ga wannan dan akwati haka, to ka je ka rinka rubutawa a allo da waɗannan zanunnuka kana kwafiya kullum kana sha, to wannan boka ne. Khamisan, tilawatul azaimi wat talasimi ghairil mafhuma, karatun ainihin surkulle da maganganu waɗanda ainihin wa suke na shirme waɗanda ba a iya fahimtar su. Sai ka zo wurin mai magani sai ka ji ya dafa ka, ko kuma ka ji mai tsaye, ko ka ga ya juya baya ya hau faɗin wasu kalmomi waɗanda ba ka fahimta abin da yake faɗi. Su ba larabci ba, su ba ainihin abin, wato wasu kalmomin da suke faɗi yaren aljanu ne. Ku kiyaye, wasu kalmomin da ka ji bokaye ne yaren aljanu ne, aljanun ne za su ce mishi in kana da buƙata kaza ka ji irin abubuwan da za ka rinka karantawa. Sai ya tashi ya ne sai ku ji yana ba kwa fahimta, ba larabci ba, ba Hausa ba, ba turanci ba, ba yaren aljanu ne yake yi. Wasu kuma kalmomin za su shirya mishi abubuwan da zai rinka faɗi ne kaɗai na shirme, kaɗai na shirme, dan dai su nuna in ya nan to kamar Allah ne da ya shar'anta maka in ka miƙe sallah ka karanta Fatiha za ka gana da shi ko? To su ma sai su shar'anta wa boka duk sanda zai gana da su ya karanta waɗannan abubuwan, ko da su kansu sun san ba su da ma'ana, sai su ce da zaran kana son ganin mu ka rinka faɗan kaza kawai shikenan. To duk wanda ka ji ka je wurin shi ya hau irin wannan surkullan to boka ne. Sadisan, na shida, i'ta'ul maridi hijaban, baiwa mara lafiya laya yahtawi ala murabba'atin bidakhiliha hurufun aw arqamun, ya zama ainihin ita wannan laya a cikinta sai kaga an zana wani ainihin da'ira haka mai kwana huɗu murabba'i, An kawo wasu haruffa ɗai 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 an sa a ciki ko wasu lambobi. Duk wanda kaga ya ɗau laya ya baka irin wannan, to ka tabbatar da cewa wannan boka ne, domin laya dai dama kafirci ce. Kakku wani ta'awili, laya manzo Allah ya ce laya kafirci ce, don haka laya kafirci ce. Wanda ya baka laya ya zama kafiri, kai da ka karɓa ka zama kafiri, ka je wurin boka. Don haka laya ba kyau jama'a. Kuma ku sani da cewa matuƙar mutum yana da laya, in aka bugo mishi asiri, in ma har da wani tsari a jikin shi yana karyewa. Da za ka yi zikirorin nan da manzo Allah ya ce suna tsare mutum, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 10 ko kafa 100 da safe. Hadisi ya zo sahihi cikin Muwatta, Musnad Abu Dawud, Bukhari, Muslim. Manzo Allah yake Allah zai tsare ka daga sharrin duk wani shaytani a wannan yini. To da za ka yi wannan ka samu tsari ko kana kawo laya ka ɗaura a jikinka, to shikenan wannan tsarin ya kau. Duk wani tsari da ke tare da kai na musulunci, idan ka sanya laya tsarin yana karyewa. Shi yasa laya bala'i ce. Yanzu da kake jina, in kana da laya ko guru ko kambu, ko kina da laya ko guru ko kambu, ko ka sa wa ɗanka ko kin sa wa ɗanka, ko ka yi kafi a gidanka, ka tabbatar da cewa in baka sani ba, musulunci ya baka hamzari sai ka je ka cire. Za ga mutum ya sai sabon gida, sai a samo manya-manyan layu tafka tafka, ga sunan kamar faɗin tafi, an kawo an kafa a ƙofar gida da ainihin ƙahon rago. In ba dan kai sakare ba ne, ragon da bai iya tsare kanshi daga sharrin wukan liman ba ranar babbar sallah, shine zai iya tsare ka daga ɓarawo ya shiga gidanka? Sai a ce wai barayi in sun je gidan wane sai a ga gidan ya zama ruwa, ko a ga gidan ya zama dutse, ko a tsafi ne. Waɗannan abubuwa sihiru takhyil ne. Shi ma ɓarawan dan mara gaskiya ne, dan haka gidan yake zama mai dutse. Inda malamin sunna ne wata buƙata. Ya kamata mutane su fahimci matsalar nan jama'a. Da zaran mutum direba ne ya sai sabuwar mota, sai kaga an bashi manya-manyan layu ya sa a jikin sitiyari. Direba nawa ne ya haɗari ka je ka samu sitiyarin gashi nan cike da layu? Me yasa layun ba su yi mishi wani abu ba? Ya kamata mutane su gane laya dai a musulunci, hadisi ya zo sahihi cikin Musnadul Imam Ahmad da ainihin Sunan Abi Dauda, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce shirka ce. Shi yasa ka gane matuƙar da laya tare da kai, to duk wani tsari da ke jikinka ya karye. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, karyewa wannan tsari ta buɗe jikinka ferere, duk wani aljani zai iya shigar ka kai tsaye, duk asirin da aka mako maka kai tsaye zai iya shigar ka. Laya, kambu, guru kake da su, za su iya shiga. To matsalar da na ɗauko mana bayani a ɗazu ita ce, a ce ai an je gida kaza za a yi sata, ɓarayin suka ce sun ga gidan ya zama dutse ko gidan ya zama ruwa. Wannan sihiru takhyil ne. Abin da ya sa ɓarawan fasiki ne, don haka har aljanun da aka sa suke gadin gidan a ƙarƙashin wannan layar suke iya sihirta idan shi ga gidan ya zama ruwa ko kuma gidan ya zama dutse ko makamancin haka. Da malamin sunna ne zai je, mas'ala ta kama aka ce a je za a kamo wani a gida kaza, yana guduwa zai shiga gidan sai gidan ya zama dutse ko gidan ya zama ruwa. Wallahi malamin sunna yana zuwa babu yadda zai ga gidan ya zama ruwa ko ya zama dutse, sai dai ku da ke gefen gurin, amma shi shi a gidan shi yadda Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Shi yasa waɗannan matsaloli ya kamata al'ummar musulmi su fahimce su da kyau. Babu ainihin wato alaƙa tsakanin ruqya da ainihin bokanci. Yanzu gashi kaji ana cewa yana daga cikin alamar boka shine ba da laya ku. To kaga kamar bayanin da na faɗi ɗazu, yanzu mutane nawa ne suke zaune a sorayensu a zaururukansu suna ba da rubutun sha da laya, amma su da ka tambaye za su ce su ba bokaye ba ne. To amma me ake nuna maka? Ba da laya aiki ne na bokaye, in kana yi sai ka tuba ka bari. Kana da ɗa sai ka ga an sa mishi wani guru ko wani zare fari a wuya, ka tsintsinka kafirin zare da gurun duka ƙona su. Kuma mutane su fahimta, in an samu irin waɗannan abubuwa, in an tuba an bar su, ba zuwa za ka yi ka ajiye ba. A'a, laya ce, guru ne, menene, ka ƙona su. Ko da abin da aka rubuta a cikin layar na Alƙur'ani ne sai ka ƙona. Me dalilin mu akan haka shine sa'ad da rikici ya rikici cikin sahabbai game da karatu na Alƙur'ani, Sayyidina Usman ya sa aka tsaya aka yi ta haƙiƙi, aka tabbatar da Ƙur'ani guda ɗaya. Sauran Ƙur'anan da aka rubuta su ba daidai ba, sai Sayyidina Usman ya tattara su ya ƙona su. Dukkan sahabbai ba wanda ya aibanta shi akan haka.
Yasa ko Qur'ani kake da shi yanzu ya tsufa ya tattake, ka bar shi nan ya bangale, yara su ɗauka suna wasa da shi, ba kai laifi ba in ka tattara shi sai ka sa kananzir sai ka kona shi. Abin da yasa binnewa ike da hadari, ka iya binnewa ya zan bai riɓe ba, wani ya je bai sani bai tsuguna ya fitsari akan gurin. So da haka sai ka kona shi kawai. Don haka laya ce, guru ne, sai ka kona. Kar ya zama kuma kai kana nan kana tsoron in ka kona laya wani abu zai same ka, to kai mushriki ne. Ka tabbatar da cewa kana tunanin to ai layar ko da dai na tuba na bari, amma kuma karan kona ta wani abu yasa, har yanzu kana nan mushriki, sai ka musulunta. Kana tabbatar da cewa laya kafirci ce, to kawai ka sa ka kona ta, ba abin da zai same ka. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sabi'an, abu na bakwai, ya'muru al-marida bi an ya'tazila an-nasa muddatan mu'ayyana fi ghurfatin la tadkhuluha ash-shamsu. Zaka ga ainihin irin waɗannan bokaye, zaka ga boka ya umarci mara lafiya akan cewa mara lafiyan ya ƙaurace wa mutane gwargwadon wani lokaci ayyananne a wani ɗaki, ya je zauna a wani ɗaki wanda rana ma ba ta shiga ɗakin, a rufe ƙofa, a rufe windo, a sa labule, duk a tattoshe ko'ina. Wa yusammi hal ammatu alhijba, jahilan gari su ne al'amma, suna kiran irin wannan ɗaki alhijba, wato ɗakin da ainihin ya shiga don ya samu tsari, don ya samu katanguwa. To in har ka ji malami ya ce, ka je wurin mutum da nufin magani, ya ce maka ka je ka samu ɗaki kaza ka zauna gwargwadon kwana kaza ko kwana 40 ko makamancin haka, kar ka sake rana ta rinka shiga ɗakin, to wannan boka ne, ba malami ba ne. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To ga karatu yayi karatu kuma ga lokaci ya ƙure insha.